Bikin Ranar 'Ya'ya Mata ta Duniya ana gudanar da shi a ranar 11 ga watan Oktoba na kowace shekara domin kare martabar 'ya'ya mata tare da yin bitar ƙalubale da nasarori haɗi da inda rayuwarsu ta dosa. A jihar Zamfara, ɗalibai mata na makarantun sakandare sun gudanar da ƙasidodi tare da bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnati da ta bayar da ilimi kyauta a kowane mataki. Kwamishiniyar mata da ƙananan yara haɗi da ci gaban al'umma, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, wadda babban sakataren ma'aikatar Dr. Habibu Yalwa ya wakilta, ya sha alwashin tabbatar da daidaito a kowane shiri da ya shafi yara. A nashi ɓangare, kwamishinan ilimi da kimiyya haɗi da fasaha, Alhaji Wadatau Madawaki, wanda mataimakiyar daraktar kula da makarantun masu zaman kansu ta wakilta, Hajiya Maryam Muhammad Anka, ta ce gwamnatin jihar Zamfara na ci gaba da bullo da hanyoyin inganta ilimin 'ya'ya mata. Da take tofa albarkacin bakinta, jami'ar kula da shirin inganta rayuwar mata a jihar Zamfara, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, ta bayyana ƙwarin gwiwar tabbatar da manufar shirin a jihar Zamfara. Bukin tunawa da ranar 'ya'ya mata ta duniya na shekara ta 2023 a jihar Zamfara ya samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki, musamman a ɓangaren ilimi. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.